Sai muga cewa lafazin da yake ana iya kiran sunan Allah da shi, idan muka ɗauke lafzul jalala Allahu, wannan ittifaƙan sama da ƙasa babu wanda ya cancanta a kira shi da wannan sunan in ba wa ba, in ba Allah ba. An fahimta yi? Wannan dalilin ne yasa da Kiristoci suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Wanda suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce kafirai ne. To duk wanda ya miƙe yanzu ya ce Annabi Allah ne, da ma'anan wai wannan sunan na lafzul jalala, wai Allah ya ara ma Annabi wannan sunan, to ba wanda zai ƙi tiƙadin wannan aƙida sai kafiri, shi zai ƙudirce wannan aƙida. Amma mu dawo daga cikin sunan Allah subhanahu wata'ala akwai al'alimu, sannan akwai alhalimu. Ko da ya zo magana akan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, Allah ya faɗa a gurare guda biyu, ya ce fa basharnahu bi gulamin alim, sannan wani gurin ya ce fa basharnahu bi gulamin halim. To yanzu nan muna iya cewa shi ma Annabi Ismail Allah ya ara masa sunayensa guda biyu, al'alimu da alhalimu. Sannan in muka dawo, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minu, nan kuwa mai sunansa ba mumini ba? Nan kuwa yanan gurin sunansa mumini ko? To daga cikin sunan Allah akwai al-mu'minu, haka ne? To yanzu yana da iko in ce Allah ya ara mun sunansa al-mu'minu, tunda shi ma al-mu'minu ne. Daga cikin sunayen Allah akwai al-jabbaru, sannan akwai al-mutakabbiru ko? Annabi Musa ya ce wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin ko jabbar. To yanzu wannan ma aljabbar ne mutakabbir, sannan ya ce yana neman tsarin Allah da shi. Za mu ce a nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya ara wa mutanen wa'yancin sunayen, za mu faɗa haka? Sannan muka dawo muka kalli shi kansa ɗan adam ɗin, lokacin da Allah ya kore wa kansa ya ce laisa kamislihi shay'un, sai ya ce wa huwa as-sami'ul basir ko? Yayin da Allah ya kasance yana da suna da sifa na as-sam'u da al-basaru, da ya zo magana ɗan adam sai ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an, sai ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an. In zai na iya cewa Allah ya ara mun wannan sunan nasa na as-sami'u da al-basiru, ko za mu ce dama akan samu at-tawafuq ne wajen sunayen da bai lizumta cewa ma'anarsa na Allah daban naka daban. Wannan ita ce ka'ida. Shi yasa za mu ga cewa hatta ɗan wuta in yana wuta, daga cikin sifar da za a kira shi da ita a babin isgili akwai zuq innaka antal azizul karim. Daga cikin sunayen Allah ba akwai al-azizu ba? To yanzu mu ce ɗan wuta shi ma Allah ya ara mai sunansa na al-azizu. Daga cikin sunayen Allah ba akwai al-karimu ba? Yanzu za mu ce shi ma ɗan wuta an ara mai sunan Allah al-karimu? Kun ga ba za mu faɗa haka ba ko? To ku gane cewa idan kana karatu a littattafai akwai abin da malamai suke faɗa, to ita ma abin yana buƙatar sai an nemo mata dalili. Ba kowace magana ba ce kawai da malami yayi ake sallama masa ba tare da dalilin wa ba, ba tare da dalilin sallama mata ba. Wayannan suna nan a cikin Alƙur'ani. Daga cikin sunayen Allah akwai Almaliku ko? Duk wani mai mulki mai sunansa Almaliku. To shikenan sai mu ce duk wani mai mulki sunan Allah ne aka yi mai, aka ara mai. Kun ga ba za mu faɗi haka ba ko? To daga cikin sunayen Allah akwai Ar-Ra'ufur Rahim. Sai aka samu at-tawafuq, dacewa, sai ya kira Annabi ya ce masa bil mu'minina ra'ufur rahim. Baya lizumta cewa sunan Allah ne ya ɗauko ya arawa manzon Allah shi, dan mu toshe waccan ƙofar. Kana buɗe wannan ƙofar wanda zai ce to lafzul jalalan ma ai Allah ya ɗauko ya arawa Annabi. Kamar yadda yanzu 'yan biɗa suka fara faɗa yanzu, sun ce sun gano yanzu hatta wannan sunan na lafzul jalala Allahu, Allah ya arawa Annabi shi. Da haka yanzu yadda ya halatta a ce ma Allah Allahu, manzon Allah ma ya halatta a ce masa Allahu. Haka suka faɗa. Sun ce dama shi maganan akwai wanda a cikinsu ya ce ba wai in ka ga Annabi yana tafiya za ka ɗauka Allah ne yake tafiya. To don Allah in ba ganin Allah ya yi ba.
Ya aka ya gane cewa idan ka ga annabi yana tafiya za ka ɗauka wai da ka ga annabi ka ga sifan Allah? Saboda haka matsalan bid'a, shi yasa daga cikin lawazim na bid'a akwai rena Allah, akwai rena manzon Allah. Shi yasa muka ce in za a faɗi waye manzon Allah, waye kuma littafin da Allah ya saukar wa annabi, to dole kowa ya jaye ya ba su habban annabi fagen nasu ne, su ya kamata su fara magana, don su suka san annabi sama da kowa, sannan su suka san littafin annabi sama da kowa, don su sun zauna sanda babu littafin, sanda kafin Allah ya aiko shi manzo, a gabansu Allah ya tashi ce ya naɗa shi manzancin, a gabansu ƙur'ani ya fara sauka. Shi yasa ba ƙaramin rashin kunya ba ne da renin hankali wani ya miƙe a wannan zamanin yana ƙoƙarin nuna wa duniya cewa ya fi sahabban manzon Allah san annabi da kuma sanin manzon Allah. Da haka duk abin da ya kamata su yi akwai damar yi don girmama manzon Allah ba su yi ma, wallahi babu yadda za a yi wasu su zo bayan su yi wannan abin ya zama alkhairi, wallahi ba zai zama ba. Kun san akwai mutanen da za ku ga ko a gari ne yadda duk abubuwa suka lalace, sai kaga a ɗabi'arsu Allah ke sa musu ƙin wani abu, ba sa yadda su shige shi. In duk garin kusan an lalace ana shan giya, sai kaga su Allah ya tsare su, kawai a ɗabi'arsu Allah ya sa musu ba su yadda su shiga gayyan masu shan giya ba, saboda abin da suke ganin tana sawa na me, na rashin mutunci da maye da kuma ainihin wato tambele. Wannan kenan. Baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Abdullahi, ko da ya aure fa ya haifi manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, ko shekara 20 bai ba a duniya, bai kai shekara 20 ba, kuma shine ɗan farko. Yawwa, sai sa duk duniya ba wani mutum da zai miƙe ya ce maka shi ƙanin annabi ne ko wan annabi, da ma'anan wai sun fito uwa ɗaya uba ɗaya, ba wannan ɗan adam ɗin a doron duniya, babu shi. Babansa bai taɓa auren kowa ba sai babarsa, babarsa ba ta taɓa auren kowa ba sai babansa, kuma auren saurayi da budurwa. Duk duniya duk wanda kada an ce ƙanin annabi ne kowan annabi, to sai dai in sun haɗu ta ɓangaren iyaye ta zumunci, amma ba wai a ce maka wai sun fito uwa ɗaya uba ɗaya ba, babu wannan ɗan adam ɗin a doron ƙasa, babu shi, shi shi kaɗai ne. To shi yasa hikima ta Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙaddara hatta tsarin abin da ya shafi haihuwa, duk 'ya'yan da annabi ya haifa za su riga shi komawa zuwa ga Allah, sai ƙwaya ɗaya, ita ce na Fatima. Saboda kar ma ya rasu ya baɗa namiji, a zuwa samu wasu suna rigima suna cewa to ai annabta ya kamata a dasa daga nan ta ci gaba. A to ba shi kuna ganin Sayyidina Ali kanin shi ba ne, ya ɗauki yana na Fatima ya bashi, amma wasu suna ganin addinin dole ya koma na 'yan gida. Mun sha faɗa tare da kowace irin girmamawa da Sayyidina Ali da darajar da yake da ita a wajen Ahlus sunna, shine mutum na huɗu cikin al-khulafa ar-rashiduna. Amma muna faɗa ma 'yan shi'a ta fuskar dalili da hujja da hankali, Sayyidina Ali ba tsarin sayyidina Abubakar ba ne. Saboda ko da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali yana da shekara 10 zuwa 12 a duniya, a lokacin da sayyidina Abubakar yana da shekara 38 a duniya. A yadda Makka take, sanda annabi yake buƙatar gudunmawa, kai ka san zai fi buƙatar gudunmawan mai shekara 38 a duniya sama da mai shekara 12. Saboda haka sai na Abubakar, sai na Ali bai taɓa ɗago kafaɗarsa ba shi a rayuwarsa ta aiki ya nuna darajar su ɗaya da wa. Shi yasa ai da annabi ya tashi zai yi hijira, wa ya ɗauka? Sai na Abubakar ya ɗauka ya tafi da shi. Saboda haka hatta hadisin da ake maganan cewa da annabi ya tashi zai hijira ya ji ya sa sai da na Ali ya kwanta a inda yake, wannan hadisin ƙarya ne, bai inganta ba. Ba hadisin ya yaɗu cikin mutane ba cewa da zai hijira ya ji ya sa sai da na Ali ya kwanta ya lulluɓe da bargo. Eh, an gane a wannan rabu da su yan iska ne ayi, kun gane? To hadisin ma da ake wannan maganan shi kansa hadisin bai inganta ba. Saboda iskalin da ke ciki, kafin annabi ya ce ya kwanta, sai da annabi ya tabbatar mai da cewa ka kwanta babu abin da zai same ka. To in dama ba abin da zai same shi, to me illar a ciki dan ya kwanta? Eh, Amma sai na Abakar da ya bi manzon Allah, ai akwai yiwuwar dama wani abu yana iyawa yana samun su. Shi yasa ai da aka samu matsala lokacin da ya shiga cikin damuwa, Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Saboda haka bi kulli taqdirin wa ihtiramin, tare da kowace irin girmamawa da mutuntawa, manzon Allah aikace ya nuna mana cewa ta fuskar daraja sai na Abakar yana gaba da Sayyidina Ali. Shi yasa shekarar da zai bar duniya koma zuwa ga Allah, yan satuttukan da suka rage, dalla waye zo yana sawa sallah a matsayin shi? Ai yana sane da Sayyidina Ali ko? Eh, ya kai yan satuttukan da zai rage bar duniya koma zuwa ga Allah, mauƙifin shi ba da yana da buƙatar bayan ba shi Sayyidina Ali ya jagoranci wa al'umma. Dalla waye kamata ya sa, Sayyidina Ali ko sayyidina Abubakar? Sayyidina Ali ko? To sai bai sa Sayyidina Ali ba, sai ya sawa. Sannan abin da zai nuna maka, idan da ya tabbata abin da yin Shi'a suke so, to abin da zai faru kuma za a dawo duniya makiya musulunci suna zagin manzon Allah ne. Dan za a ce addinin yayi shi ne dan ƴan gidansu, shi yasa da zai tafi sai ya barwa, sai ya bar kanin shi, ya ɗauki sirikin shi wanda ya baya, sai ya bar shi akan wa barin wanda yake ba wannan alaƙa ce tsakanin shi da shi ba, wanda ke nuna cewa ba abin da annabi ya nufi ga al'umma sai addini kawai. Ko kuwa wanda mu ma nan yanzu masifar da bala'in ya fara shigowa cikin mu. Da yan bida'a ne ke yi, duk wanda ya karatu zaka ga yana ƙoƙarin ya kafa ɗansa bayan ba shi yayi mai ya gaje shi. Bayan bid'a haka suke yi ma? Eh, kai kana shehi ga muridai, sai ka ga karatun da kake wa ɗalibanka sai ka ware ɗanka a gefe, ba irin wannan karatun kake mai ba. Eh, wala haka ake. Su sun zama muridanka, ‘ya'yansu, sannan kuma kana so sannan kuma su ci gaba da zama muridin ɗanwa ɗanka. Ta mu ma yanzu wannan bala'in ya fara shigo ahli sunna yanzu. Kowa yanzu yana ƙoƙarin ya kafa wa ɗansa. A'a, in ɗanka a jinjina shi a duniyar karatu a in ya tabbata shi kenan kawai. Kuma abin da zai fito ya yi karatu ya karantar, nauyin ke nuna cewa ya cancanta ko bai cancanta ba. Ka gani? Yanzu Malam Bakar Gumi da Allah shi da kansa kujerar wa ya hau ya zama abin da ya zama. Malam Jafar da Allah kujerar wa ya hau ya zama abin da ya zama. Eh, yanzu abin da Malam Abubakar Gire ya kyauta ko bai kyauta ba? Kaga ai yana da ɗa Malam Husaini, amma kafin ya bar duniya ya ce ko ya tafi in bai dawo ma, ga Malam Bawa ya ci gaba da tafsiri daga inda ya tsaya. Eh, da Allah ya sauke nauyi ko bai sauke ba? Wallahi ya kamata a ji tsoron Allah a gyara. Eh, Allah ya sa mu dace. Mu je mu ci gaba da karatu. Ko me yake cewa?